Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Ya kai?
Haba Jamsi, ai ke ma kin riga kin san da kin ganni kin san fitacce ne ni. Na daɗe da fita. Ko da zuwa ne ni, to na riga na fita. Da fita ta Allah fit ma kuwa.
Kai dai na gane dai kai ɗan gari ne.
Jamsi, na ce menene matsalar?
Ai matsala ta bata wuce kuɗi ba, ka san ni. In dai da kuɗi to ni ba ni da matsala. Ina so in sa atamfan nan na zamani, sufofin nan, in shiga 'yan uwana mata, in shana a kalle ni a ce yes. Shi yasa nake son kaina. Saboda bana wasa ni da wanka, ina son wanka a rayuwata. In dai da abin da zan yi to ni ba ni da matsala.
To ai Jamsi, barin gaya miki, in dai magana kuɗi ce, kin zo gidansu. Kin ga duk inda kika ganni mata, ina za ni mata. Ni na mata na mata ne, ina gaya miki. Ai harka ne da ku, ina gaya miki. Barin gaya miki saitin da nake so in miki na farko ma tukun yanzu. So nake sai na dan fitar da ke away, wato waje kenan. A wajen ma kuma inda zan je in kai ki inda kwarori suke zama. A'a, ba wai inda mu baƙar fata muke saiti ba, a'a, inda kwarori suke zan je in sa a yi miki cut away din in miki na take away na ice cream. To sannan idan na zo ne miki wannan zubin nan na take away, kika san cewa lallai kin zo gida. Kafin ki zo dama bai narke ba, kika dan shashashi, za ki san cewa lallai wannan gayan ya haɗu.
Allah. To shikenan, ba matsala.
To yaushe kike ganin za mu fita?
Za mu yi waya kawai.
Kin san komai sai da sirri. Duk mutumin da ba yi da sirri ya faɗi. Ku dama mata abin da ba kwa so a yi zance, ku je ku ji zance ya faɗi. Duk mutumin da zai abu ya je ya riƙa yaɗawa, wallahi bai yi ba. Wallahi ki je kawai, sai mun haɗu. Ba matsala. Bye bye. Bye bye. James baby. Ai sai dai in ban hauro ba, in dai zan haura in yi wa mace magana, in dai zan yi zance kamar ɗan takarar da ya faɗi.
Farin wata alkyarban mata.
Sannu da zuwa.
Kin san masu iya magana na cewa idan ka ga hanya tana fari binta ake.
Gaskiya ne.
To ƙanshin arziki na ji na zo. Wato a takaicen takaitawa dai na zo neman aurenki.
A taƙaice dai yanzu maganan aure ka zo da shi.
Saboda son ki da ƙaunanki ya kwanta a cikin zuciyata. Sai dai Ubangiji Allah sa ni ma son nawa ya kwanta a cikin zuciyarki. Malama Zulaihatu.
Kafin in ce maka komai ina son ka sanar da ni, kai magidanci ne, ma'ana kana da aure?
To, me kike gaggawarsa? Ai ko mun gaggawa anguwar zoma ta bari a haihu, ko ba haka ba? Ni yanzu ba zan saurin gabatar miki da cewa ni kowaye ba ne. Saboda idan tafiya yayi nisa zaki ji ko ni waye. Komi ana bin shi daki-daki. Ni dai buri na ki amince, kin ji kin gani zaki aure ni.
Ka san shi lamarin aure ba abin wasa ba ne. Yanzu dai kawai abin da nake so ka yi min, ka ɗan bani lokaci in zauna in yi nazari.
To Malama Zulaihatu, wani lokaci kuma zan tsaya ina baki kira? Haba, ai na san kin amince da ni, ba ki ga hankali na da natsuwa na ba.
Maganan aure yana buƙatar natsuwa, sabida a yi shi yadda ya dace ko?
Gaskiya ne, gaggawa aikin shaiɗan. To, duk da haka kin san al'amura na rayuwa ba abin da baya rasa irin mahasada da baƙi masu cece kuce, yan dai kaji ka gani. To ina son dai dan Allah dan Annabi kake zama mai ɗaukan ziga, saboda a wajen irin binciken nan sai a faɗa wajen maƙiyanka. Eh, an je tambayan halinka, shi kuma dama ga wata a tsakani. Sai ya ce ai kai ɗin kaza kaza ne.
Gaskiya ne, haka ne. Ka san shi komai idan mutum ya sa a gaba sai an samu 'yan cece kuce.
Gaskiya ne.
Kawai sai dai mutum ya zaɓi abin da ya yi mishi kawai ya yi amfani da shi.
Yau. Ai shi yasa ni hankali na ya kwanta da ki. To na gode, sai idan yaushe zan zagayo.
Ka dai bani sati.
Sati da yawa ba.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.